Allah kuma ya tsaftace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake shi daga san zuciya da san rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa da ransa ba sa taɓa tunanin wani abu sai wanda zai samun masa mardatillah, yardan Allah. Lokacin yana yaro, suna tafiya kiwo da shi da wani yaro ɗan matar da aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shayarwa gidanta, Halimatu Sa'adiyya, ko ita ko watanta. Sai kawai suna cikin harkar kiwo, kawai sai suka ga wani mutumin ya zo ya tsaya ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da shi. Annabi yana yaro lokacin, bai wuce shekaru 'yan shekaru haka kaɗan ba. Kawai sai sa kaman yatsa haka ya farka ƙirjin Annabi, ya cire zuciyarsa. Wani yaro yana kallo, kawai ya firgita ya tafi gida. Dama a bayan gari suke, ya tafi gida a guje, je gaya wa mahaifiyarsa, ya ce ga fa abin da gani ya faru da Muhammadu. Matar ta gaya mijinta, aka ɗebo mutanen gari da makamai ne da barandamai, addina, kibiyoyi, za a zo a yaƙi. Nan da haka ake. Suna zuwa suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwance, mala'ikan ya cire zuciyarsa, ya zo da tasa daga aljanna cike da Zamzam, ya wanke zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam siral, sannan aka cika ta da hikima da jin ƙai da tausayi, sai a ƙara miyarwa aka doɗe wajen. Kaga siyas ɗin farko kenan, ba irin naku ba. Tiyatar fara kun sai kun sa aska, kun sa, kun nemo zare, kun ɗinke, ko kun yi plaster. Ba sai an yi anesthesia. Amma kaga wannan kawai mala'ika ya zo ya sa ya farka, buɗe, cire zuciya, ya yi aiki, ya mayar kirf, ya rufe kuma. Suka samu Annabi a kwance, suka ce me faru? Ce to ni ma ina ga wani mutum ne, aka duba ƙirji ga babu komai. Anas ya ce a girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da aka bashi annabta haka ta faru. Malaika Jibril nan ma ya zo ya farka ƙirjin manzon Allah, Annabi yana kallo aka yi aikin. Ya tsaga kirjinsa, malaika ya cire zuciyar manzon Allah, ya wanke ta da ruwan Zamzam, ya ƙara cika ta da imani, ya cire wata tsoka a jiki, ya jefar, ya ce hadha hazzu shaitan minka, ya ce wannan shine ka san shiɗan a jikinka ya Muhammad. Shi yasa manzo Allah bai da keta, bai da hassada, bai da mugunta, bai da ƙyashi, bai da duk wani abin da kake ganin kana da shi a zuciyarka, sanadiyan wannan tsokar da ke jikin zuciyarka ne. Shi manzo Allah bai da zuci, bai da wannan tsokar, an riga an cire ta. Shi yasa zuciya ta zama a cike da imani, cike da tausayi. Kusa lokacin da muke karatun Shama'il mana, in muka wani abu sai ka kai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daka wannan abin ne manzo Allah ya samu wani sai Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u manya manya. Daka.